Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙon ka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka kawo muku shi a yau. Yadda jaruma Hadiza Gabon ta baiwa wani matashi saurayi amsa mai zafi akan tambayar da yi mata kan cewa yaushe ne za a yi da ke ki bar Kannywood. Akwai wani abu da jaruman Kannywood mata suke bayar da amsa idan an tambaye su. Idan kuna biye da mu, za ku ji yadda jaruma Hadiza Gabon ta bashi amsa tambayar da yi mata. Sau da yawa jaruman Kannywood mata magoya bayansu, wato masoyansu, suna ba su amsa, suna ba su damar tambaya akan abin da ya shafi rayuwarsu ta yau da kullum, musamman domin faranta masoyansu rai. Yayin da wani matashin saurayi ya yi wa jaruma Hadiza Gabon ɗin tambaya kan cewa yaushe ne za a yi da ke ne Anta Hadiza ki bar Kannywood, yayin da ita kuma jarumar ta ba shi amsa kan cewa sai dai ubanka ya zo ya yi da ni domin ya san da zamana, ai asali ma ya so na bashi haɗin kai domin ya yi lalata da ni. Ma'ana wai abin da take nufi tsohonsa ya shirya ya yi da ita mana, wanda abun ya nuna ɓacin ran jarumar kan wannan tambayar da aka yi mata, yayin da hakan ya haifar da rigima a shafin na social media wanda ya karaɗe shafin sada zumunta, yayin da mutane suke ta Allah wadai kan martanin da jarumar ta mayarwa da matashin saurayin, yayin da matashin ya ƙara da cewa ni ban san abin da abin zai ɓata miki rai haka ba, amma Allah ya baki haƙuri, kuma insha Allah daga yau na daina supporting ɗinki har abada, ki je ke da Allah karuwar banza. Akwai ƙarshen labarin kenan, karuwar banza kawai. Ƙarshen labarin kenan daga wannan channel tamu mai albarka mai